نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid daga cikin wannan littafi na Jami'u Mutunin Tauhid wal Aqida, wanda yake kunshe da littattafai na aƙida guda 19. Littafin farko shine Kitabu Tauhid. Za mu tashi a cikin Kitabu Tauhid darasi na 8, wanda kuma yau muna 5 ga watan Rajab, hijira 1444, 27 ga watan 1 2023. Babu mina shirki lubsul halqati wal khaydi wa nahwihima. Babin da ya ce mina shirki, tunda malam ya mana bayani akan tafsiru shahadati Allah ilaha illallah, tafsir tauhid. At-tauhid huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyah wal uluhiyyah wal asma'i was sifat. La ilaha illallah nafyun wa isbat. Mun ce at-tauhidu nafyun wa isbat. La ilaha nafyun, illallah isbatun. La ilaha haqqun illallah. La ilaha yastahiqu al-ibadata illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce mina shirki, yana da cikin kashe-kashen shirka, wanda akwai shirka babba, akwai shirka karama. A cikin wannan babi za a iya samun duka biyun, domin babi ne na allakanta ko rataya wani abu ko makala wani abu, kamar guru, kamar kambu, kamar laya da sauran abubuwan da ake rataye-rataye, sawa'un wanda za a rataya a jikin mutum, mace ko namiji, babba ko yaro, ko wanda za a rataya a jikin mota, ko wanda za a rataya a jikin dabba ko a jikin gida, ko wanda za a je a binne a wani guri, wanda za a rataya a jikin wani abu ana nema masa tsari ko kariya. To duk waɗannan su ne za mu tattauna a cikin wannan babi da kuma babin da ke binsa. Ana yin waɗannan abubuwa guda biyu ne da malai faɗa, li daf'i, li raf'il bala'i aw daf'ihi, li raf'il bala'i aw daf'ihi, shine ar-raf'u wa daf'u. Ar-raf'u, idan bala'i ya sauka a yi magani da wannan abin. Ad-daf'u kuma a hana saukarsa, ma'ana ya zama kariya, ya zama tsari. Mayar da wasu abubuwan da Allah bai mai da su kariya ba, bai mai da su tsari ba, wani ya zo ya mai da su kariya, ya mai da su tsari, ko mai da su sababi na samun kariya da tsari, abin da Allah bai mai da shi sababin hakan ba. Akwai al'asbabul qadariyya, akwai al'asbab ash-shar'iyya, akwai al'asbab mubaha. Al'asbabul qadariyya, Allah ya kaddara ƙoshi a cikin cin abinci, ya kaddara ƙoshi na shan ruwa a cikin shan ruwa, ya kaddara magani A cikin shan magani, kamar da ya kaddara wato abubuwa da dama wanda in kai kaza sai ya zama kaza, in kai kaza sai ka samu kaza. In Allah ya cire wannan abin, sai kai ta cin abinci baka ƙoshi ba, kai ta shan ruwa baka ƙoshi ba, kai ta magani baka warke ba. So da wannan kawai riko ne da sababi. Ba magani ke warkar da mutum ba, magani sababi ne na waraka. Idan Allah ya sa waraka, sai a warke. Ba cin abinci ko shan ruwa ke ƙosar da mutum ba, Allah ke ƙaddara samun ƙoshin a cikin cin abincin da shan ruwa. Idan Allah ya cire ƙoshin, sai kai ta ci, kai ta ci, baka ji baka ƙoshi ba. So da haka shine abubuwa guda uku da malamai suke koya mana cewa mu riƙe su a rayuwarmu, domin ita ce za ta sa rayuwarka ta daidaita: addu'a'u wat tawakkulu wal akhazu bil asbab. Addu'a da dogaro ga Allah da kuma riko da sababi. Zuwa kasuwa neman arziki ne, amma ba shi ne arzikin ba. In Allah ga dama, sai kai ta zuwa kasuwa ba kai arziki ba. Noma ba shi ne samun abin ba, riko ne da sababi. In Allah ga dama, sai kai ta yi baka samu ba, amma ko ba zai kawo maka gida ba tare da ka nema ba. Saboda haka in mutum ya bai sa ka'ida uku a rayuwarsa ba, zai sha wahala. Duk abin da kake so, tashi ka neme shi. In ko baka ci gaba da neman sa ba, to za ka ci gaba da jira ne har abada. Sannan na biyu, duk da kake son ka je, to tashi ka tafi. Duk aikin da kake son ka yi, to tashi ka fara. In baka fara aikin ba, mai son ɗa zai shiga ɗaki ta addu'a, "Allah ba ni ɗa"? Sai kai aure. Ko mai sanya shugabanci a wannan tsarin da ake, sai je ya shiga jam'iyya. Ma ba ka zo ɗaki ka ce, "Allah ya sa in ci zaɓe" ba. Ta yaya za ka ci zaɓe? Sai ka je ka yi riko da sababin zuwa ga zaɓen, ko sababin, ko ka zauna a ɗaki ka ce, "Allah ba ni ilimi." Sai ka tashi ka tafi makaranta, sai Allah ya ƙaddara samun ilimi a cikin zuwanka makaranta, sai ya ƙaddara cin zaɓenka a cikin shigarka zaɓe, sai ya ƙaddara samun kuɗinka a cikin zuwa kasuwa. Wannan shine ake kira al-akhzu bil asbab, al-asbab al-qadariyya. Akwai al-asbab shar'iyya kuma, sababi ne na shari'a. Sallah sai ka tashi kayi. Shiga aljanna da shiga wuta duk an sa musu sababi. In ka bi sababin tafiya wuta, kai shirka, kai kafirci, kai ridda, kai bid'a mukaffira, bid'a mufassiqa, al-kufr al-akbar, al-kufr al-asghar, الشرك الأكبر، الشرك الأصغر، الردة، النفاق الأكبر، النفاق الأصغر، kana aikata munanan laifuka, to kaga ka riko da sababin tafiya wuta. Ka kama tauhidi, ka kama sunna. Allah ya ce ka yi, ka yi. Ya ce ka bari, ka bari. Ya baka, ka gode. Baka samu ba, ka yi haƙuri. Ka yi laifi, ka tuba. To ka kama sababin zuwa aljanna. Waɗannan su ne asbab shar'iyya. Akwai asbab mubaha, abinda Allah ya halatta ka yi amfani da shi. Ta yana so ya ji sanyi, sai ya ɗan kunna AC. Yana so ya ji ɗan ɗumi, sai ya ɗan kunna garwashi. Waɗannan su ne asbab adiya mubaha. To abinda Allah bai sa ya zama sababi ba, kai ka mai da shi sababi, ka dinga neman tabarruki da shi, kuma Allah bai sa masa albarkar ba. Ko kuma ka mai da shi ya zama wasila na kariya, kuma Allah bai sa shi ya zama wasila na kariyan ba. Da wannan shine mala yake so mu tattauna a cikin wannan babi, domin tsare mu ga barin fadawa cikin shirka babba da kuma shirka karama. Allah ya tsare mu. Wa min shirki, yana daga cikin shirka, za a iya samun babba, za a iya samun karama, gwargwadon kudirin wanda ya rataye abin. Min lumsul halqa. Halka shine abin da ake sawa a damtse, ana kiransa kambu. Shi kambu iri-iri ne. Akwai kambu na tagulla, wanda a kansa malam zai magana. Tagulla ce ake mai da ita kambu a sa. Akwai kambu na wani jijiya ta bishiya da ake sa ta a cikin fata, a ɗinke ta, a rataya. Akwai kambu na zare, akwai kambu na roba. Kambu iri-iri ne. Akwai kuma guru wanda ake ɗorawa a ƙugu.
Shi ma gurin iri-iri ne. Akwai kuma laya, wanda ita laya sai ana sa wata aka, ana sawa a wuya, ana sawa a dantse, ana sa a matse matsi, ba inda ba a sa laya, gwargwadon yadda shi mai laya ice ka saka da mahaɗin da aka haɗa layar da shi. To su ne malam duk zai tsinke waɗannan abubuwan, ya tsinke laya, ya tsinke guru, ya tsinke kambu, a koma ga abin da Allah da manzansa suka ce. Ana yin waɗannan abubuwa ne liraf'il bala'i, wai dan a ɗauke bala'i, a ce ga wani bala'i ya tinkaro. Da yaro in za a yaye sai a zo da abubuwa wajen guda takwas a yi masa, su kajiji, su azurfa, su tagulla, su zare mai kulli 11. Da ke wannan dama gardawa suke ba da shi, zare mai kulli 11, kaulasan 11 na cikin Suratul Alam Nashrah. Sai a ce alam nashrah laka, sai a yi kulli ɗaya, sadaraka allazi anqadha zaharaka wa rafa'ana laka zikraka allazi. Haka za ta tafiya, kaulasan 11 ne. To kowane ɗaya aka ja sai a kulle, sai a kulle, sai a rataya yaro a hannu. Shi ma maganin baki da maganin kuka da maganin mayu da maganin sammu da maganin makaru da maganin mayu da maganin kaza, sai a haɗa yaro su kaga kamar zai shiga ramin kura. Duk an masa wani jigida haka da su iri-iri, har da kajiji, da kajiji da wuri. Dama wuri zai zo a cikin wannan hadisin, akwai tsinke wuri wanda shine wada'a. Wada'a shine wuri. To za mu tarar da shi a cikin wannan hadisin cewa yana cin abin da aka hana sawa mutum ya jigida ta wuri, ko ya ɗaura wuri a ka, ko ya sa shi a dantse, ko ya sa shi a jiki, ko a rataya shi a jikin dabba. Musamman da za ka ga 'yan ƙananan dabbobi ana sa musu wannan, wai kan mayu ya kama su. Za ka ga jaki, da mai hawa jaki sai ya masa laya ya ɗaura wa jakin, ko doki ko jaki ko alfadari ko raƙumi ko saniya. Wani kuma a jikin mota za ka ga ya sa a ƙarƙashin bamba, sai ya laya isaka a jikin mota, wai kariya ce. Kaga kuma ana faɗawa kwata yana taɓa layar, watakila kuma sunan Allah ne a jiki. To za mu ji duk waɗannan abubuwan da kashe-kashen layar da hukuncin da malamai suka yi a kanta insha Allah. Wa qaulillahi ta'ala: qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ta'ala ya ce qul, ka tambaye su ko ka gaya musu, afara'aitum, ku bani labari. Akan fassara afara'aitum da cewa ba kuna gani, a ku bani labari, domin abinda mutum ya gani shi zai bada labari, gani ya kori ji. Mata da una min dunillah, abinda duk kuke kira ba Allah ba, ko meye ko waye. Ga tambaya: in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durrihi? Shin waɗannan da kuke kira ba Allah ba, idan Allah ya nufe ni da wani abu mara daɗi, shin za su iya yaye mun wannan abun su hana ya faru a gare ni? Ciwo ne, talauci ne, wahala ce, mutuwa ce, za su iya tarewa? Au aradani bi rahmatin, ko kuma Allah ya nufe ni da wani jin kansa, wata rahamarsa, hal hunna mumsikatu rahmati, sun isa su riƙe wannan rahamar su hana ta zuwa? To qul hasbi Allah, ce to Allah ya ishe ni, alaihi tawakkaltu, ga Allah kadai na dogara. Kun ga tawakkuli ya zo kenan. Abinda kake bautawa ya kamata a ce zai iya tunkuɗe maka sharri, zai iya jawo maka amfani. Malam ya kafa hujja da wannan aya je domin wannan aya ta kore ta'alluƙin neman ɗaukaka ko neman samu a wajen wani ba Allah ba. Ko da ka je nema wajen mutum ka masa aiki, to shi sababi ne na samun, amma ba wanda zai maka arziki ko ya tare maka bala'i in ba Allah ba. Wani Imran bin Hussein radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum a dantsansa akwai kambu wanda aka yi shi da sufur, tagulla. Ana yin tagulla, jan brass ɗin nan. Shi ma ana cewa in kana sa shi a hannu yana raunata ciwo, yana ƙaran ƙarfin jiki, sannan kuma yana tare idan mayu. Faƙala ma hazihi, me wannan kuma? Ƙala min alwahinati, tana cikin mai tare rauni, ciwo a jikinka akwai wahina, ciwo, ciwon da zai sa maka rauni ga jikinka gaba ɗaya ko ga wani shashi ko wani ɓangare na jikinka, to a gurin sa in ka ɗaura wannan to ka kara wannan raunin. Faƙala, sai bazala ce in ziha, cire ta, cire. Fa innaha la taziduka illa wahanan. Tunda dai ka sa ta dan wahina, to la taziduka illa wahanan, ba za ta ƙara maka ko ba sai rauni, sawa'un raunin ruhi ko raunin gangar jiki ko raunin imani. So ba a buƙata ka cire ta kawai, ka riƙe azkar, ka riƙe addu'o'i, ka riƙe ruƙa. Fa innaka law mutta, da za ka mutu, wahiya alaika, kana sanye da wannan abin da kai itikadi cewa shi yake tare maka musifa, ma aflahata abadan, da ba za ka rabauta ba har abada. Rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bi. Wani hadisi duk da Sheikh Albani a cikin Da'if Targhib shine na 1029 ya ce hadisi ne da'ifi. Imam Ahmad ya rawaito shi shine na 19,498. Yace rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Imran bin Hussein. Waye Imran bin Hussein? Shine sahabin da mala'iku suke masa sallama. Yana ganin mala'ika kuma suna gaisa da mala'ika, suna hannu da mala'ika kuma suna gaisa da mala'ika. Shi bai da Allah ya masa kenan, saboda kullun karatun Qur'ani yake. Ba shi da majalisar hira, ba shi da gurin tsegumi, daga makaranta sai masallaci sai karatun Qur'ani. Imran bin Hussein rana ɗaya suka zo shi da babansa Hussein suka karɓa addinin musulunci da Abu Huraira, shekara ta 7 lokacin yaƙin Khaibar. Babansa Hussein Bisad lokacin da ya zo musulunta ko kuma ya zo su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ya Hussein, Allah nawa kake bautawa? Yace guda 7. Yace 6 a ƙasa, 1 a sama. Yace to in bala'i ya tunkaro ka wa kake roƙo? Yace na saman. In kana da wata babban buƙata wa kake ga? Yace na sama. Yace to watsar da na ƙasan ka riƙe na sama. To shine je ɗauko ɗansa Imran suka shiga addinin musulunci. Shi Imran ya riƙe wannan abin ɗin sosai, ya riƙe musulunci sosai. A cikin Imam Zahabi yana cewa Imran bin Hussein al-Qudwa al-Imam sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-Kufi al-Khuzai al-Azdi. Yana cikin mutanen da ake yaba musu wajen shagala da ibada da karatun Qur'ani. Akwai lokacin da yake karatun Qur'ani sai ga kamar wani abu girgije yana yiwa ƙasashe, mala'iku ne suke sakowa a gidansa. Karatun Qur'ani Alaramma ne gangaran. Hassan al-Basri yana cewa duk waɗanda suka shigo Basra da Kufa babu wanda ya kai Imran bin Hussein. Sannan lokacin da ma aka samu fitina da ta afku tsakanin musulmi da ɓangaren Sayyidina da ɓangaren Muawiya, ca ka a shiga, shi bai shiga kowanne ba kuma ya hana kowa ya shiga. Yace ni ba zan yadda in kai suka in samu musulmi ko in kai harbi in samu musulmi ba. Ban san me zan gaya Allah ba in na kashe musulmi ko musulmi ya kashe ni kuma ni na jawo. Da haka yake ba mutane shawara su gudu su je su shiga masallaci. In an biyo ka masallacin ka gudu ka shiga gidanka, in an bi ka gidanka ka gudu ka shiga ɗakinka, in an bi ka ɗakinka to dan sai ka kare kanka, dan abin kuma ya zama Kai ake nema ba zaman lafiya ake nema ba. Imran bin Hussein ya yi alƙalanci a Basra. Sayyidina Umar ne ya tura shi, ya ce ka je ka koya mutane addini, ka koya musu Alƙur'ani. Yana da hadisai 180. Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan guda tara. A Bukhari shi kaɗai ya rawaito huɗu, Muslim shi kaɗai ya rawaito guda tara. Mahaifinsa lokacin da ya musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in ka musulunta zan koya maka wata addu'a da zaka riƙe, Allah zai kare ka daga abin da ka aikata a baya. Shi da ya gaya masa, Allahumma alhimni rushdi wa izni min sharri nafsi. Ce ka je kai ta wannan zikirin, Allahumma alhimni rushdi wa izni min sharri nafsi. Allah ka kimsa min shari'ata, ka kuma tsare ni daga sharrin kaina. Shine Imran bin Hussein, babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan hadisi duk da akwai ma'anarsa tana da inganci, amma matanin ne ba shi da inganci, cewa musulunci bai yadda ba a ɗaura wani abu ko a rataye wani abu ko a sagala wani abu, sawa'un a jikin gida ne ko a jikin dabba ne ko a jikin garu ne ko a jikin mutum ne, domin mayar da shi magani da zai maka kariya, ko ba Allah ne da manzansa suka ce a yi amfani da shi haka ba. Ba kuma wata tajriba ce ta zahiri wacce ake ganin tasirinta ba, a'a, itikadi ne kawai, itikadi ne. Walahu an Uqbata bin Amir radiyallahu anhu marfu'an: man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu la, wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu la. Cewa daga Uqbatu dan Amir marfu'an yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allaqa, wanda irataya tamimatan raya laya, fala atamma Allahu lahu, Allah ya cika masa gurin da yasa isa layar, ko ma wace irin laya ce, in dai ka rataya ta ka dogara da ita cewa ita ce za ta kare ka, to kada Allah ya cika ma gurinka da kai niyyayi da wannan layar. Wa man ta'allaqa wada'atan, wanda kuma ya allaka ko ya makala ko ya rataya, kisa aka ce ta'allaka saboda zuciya ce take allaka daban, ta'allaka daban. Ta'allaka ya riga ya ɗauki aƙida ya ɗora mata, ma'ana ya ɗauke ta a matsayin kariya da tsari, kuma gashi ba kariyar bace ba tsarin ba ne. Wada'a shine wuri, muna kiransa wuri, wanda da ake yin, har an taɓa mai da shi kuɗin kashewa ma ana jin a ƙasar nan ko a ruwa ake ɗebo shi. To shine wuri. Za ka ga wuri ana har yanzu ana yin abubuwa da shi, amma daga baya da ilimi ya zo, musulunci ya zo, sai aka mai da shi kayan kwalliya kuma. Sai dai a sa a jikin koko, a sa a jikin ƙwarya, a yi kwalliya da shi. An daina mai da shi abin da zai zama kariya ko ya zama magani ko ya zama tsari. Wasu kuma su niƙa shi, garinsa suna mata suna shafawa a jiki haka, suna yin ƙara fari da yana kashe fimfis da sauran abubuwa haka. So sai ya zama an daina amfani da shi a matsayin laya ko guru ko kambu. Da wani sai ka gan ka duba ƙugunsa sai ka tarar da layu sun fi 50, guraye sun fi 50, kuma duk za ka ga a jikinsu akwai wannan wato wada'a ɗin, akwai wuri a jiki. Sai ce fala wada Allahu la, kada Allah ya rabu da shi, kada Allah ya ƙyale shi ya cika burinsa. To aka ce wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko labari annabi ya bayar? Idan labari ya bayar cewa kada Allah ba zai cika masa ba, ko kada Allah ya cika masa, ko Allah ba zai cika masa ba, to ko daidai yana da hatsari. Hatsarin na farko shine annabi ya ba da labari cewa wanda ya rataya ko ya rataya da laya ko kuma ya rataya da wuri a matsayin zai ba shi kariya ko zai ba shi tsari, to burinsa ba zai cika ba, kuma Allah ba zai ƙyale shi ya kai ga nasara ba. Shi ma wani hadisi da'ifi ne, shi ma yana nan a cikin Da'iful Jami' mai lamba ta 5703. Imam Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 16,951. Shi ma isnadinsa da'ifi ne.
Amma ma'anarsa kuma karɓaɓɓiya ce, saboda akwai hadisai da yawa da suka goyi bayansa ingatattu, za mu bayaninsa a gaba. Wa fi riwayatin man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. A wata riwayin, wannan kuma ingantacciya ce daga Imam Ahmad, in kuka duba ƙasa yana nan a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 6394, Imam Ahmad mai lamba ta 16969. Sheikh Albani yana cikin wanda suka inganta hadisin. Man ta'allaka, ta'allaka ya ta'allaqu, akwai allaka rataya, akwai ta'allaka tafa'ala. Wato ka sa din ba sa wacce kadai ba, kuma ka ɗau zuciyarka ka makala a jiki cewa za ta yi maka tasiri ta amfane ka. Faqad ashrak, wanda ya haka ya aikata shirka. Ya dangana, zai iya zama shirka babba in ya ɗauka cewa wannan layace take tsare shi daga musifa, ba ma Allah ba ne. Kaga kenan ya samar da wani Allah ba Allah ba, ya samar da wani mai tsari ba Allah ba, shine layarsa. In kuma ya ce a Allah ne ke tsare ne da sababin wannan layar, to anan kuma shirka karama ce. Kun gane bambanci? Layan nan ce take tsare ni, kaga ya jingina aikata tsarewar a jikin layar. Allah ne yake tsare ni saboda wannan layar, kaga a nan ya yadda cewa Allah ke tsarewa, amma kuma cewa layar ce sababi, ya mai da sababin da shari'a ba ta mai da shi sababi ba. Da haka a nan ba za ka ce masa ya yi shirka irin shirkar da ake fita daga musulunci ba, sai dai ka ce ya yi ƙaramar shirka wanda ba za ta fitar da mutum daga musulunci ba, amma ya aikata sabo. Bambanci tsakanin wato mayar da layan ita ce mai kariyar da kuma mayar da layar ta zamo Allah ne mai kariyar, amma layar ce ta zamo sababi ko kuma ita ce wato tsani zuwa ga haka. Wani Abi Hatim an Huzaifata, sannan wani ya zo, wata ruwaya ta zo daga Abi Hatim a cikin tafsirinsa, malamin jarhi wa ta'adil ne kuma yana da tafsiri, daga Huzaifa radiyallahu an annahu ra'a rajulan wa fi yadi khaytun min al-humma faqata'ahu wa tala qawluhu ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya kara masa yarda, annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum, wa fi yadihi khaytun, a jikin hannunsa akwai wani zare, an rataye, an daura masa wani zare, min al-humma, shi wannan yana tsara mutum daga humma, zazzaɓi da mashashara da ciwuka ƙanana, duk in ka sa wannan zai tsare ka. Bisa lokacin koronan nan akwai wani ɗan abu da na ga an fara ratayawa, shi mai amfaninsa ne? Da na ce anya ko ba laya ba ce wannan, ko ba ku gan shi ba? A wuya ake rataya shi, wai zai kare ka daga kamuwa da corona, maimakon ka sa wannan mask na baki. Da an fara amfani da shi, daga baya aka watsar da shi. Ina ga dai cuwa-cuwa ce ta wani kamfani don su samu kuɗi kawai. Amma kayan abu ne na ilimi na zahiri, wani abu yake fitarwa daga jikinsa wanda wani sinadari ne kamar turare ko kamar wani abu wanda shi kuma yake hana abin tasiri, kaga wannan da sauƙi. Amma idan wani itikadi ne a jiki, kamar yadda an taɓa zuwa da wani dutse wanda ake yin abin nan da shi, ake yin zobe, da kuma wani wanda ake sawa a hannu, to an ka sa shi duk wani ciwo ba zai same ka ba. To kaga wannan sabuwar model laya ce, sai an yi taka tsantsan. A kawo wani itace ko a kawo wani ƙarfe a zamanance, kaga laya ce, model laya, a zo a kawo ta da wata siga, sai ga mutane suna rataya a hannu kuma suna itikadin cewa wannan abin yana da tasiri wajen tunkuɗa cuta, kuma ba wai magani ne da ake sha ko ake ci ko ake shafawa wanda za a ce an ci an sha an shafa an san cewa in bai yi ba shikenan sai a sake yin wani. A'a, itikadi ne a zuciya ake sawa mutum cewa wannan abin zai masa tasiri. To shi yasa Huzaifa ya karanta wannan aya, duk da wannan aya ta sauka ne akan masu aikata babbar shirka, amma sai kafa hujja da ita akan abin da wancan mutumin aka sa shi yayi na rataye zare a domin ya kare shi daga zazzaɓi da mashashara. Faqata'ahu Sai ya tsinke shi. Wata la qaulahu ta'ala, sai karanta faɗar Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billah. Wato mafi yawan su bisu imani da Allah kadai ba, illa wa hum mushrikuna, sai suna hada shi da abokin tarayya, suna dan yin shirka. To kun ga yadda sahabbai suke. Huzaifa malami ne mai karantarwa, mai wa'azi. So ya san ɗabi'ar mutane da halayensu, ya san wanda zaka tsinke wa laya a zauna lafiya, ya san wanda zaka tsinke masa ai daru, ya san na kusa, ya san na nesa, ya san mutane da zai mu'amala da su. Huzaifa bin Yaman ana kiransa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi da gaya masa asiran munafukai waɗanda suke kusa da musulunci amma suna cutar da shi, wanda ba a iya gane su saboda sun riga sun zama kamar hawainiya, duk inda suka shiga sai su saje, sun zama 'yan kan katanga, la ilaha ula wa la ilaha ula. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara sunayensu ya gaya ma Huzaifa, Huzaifa ya haddace duk kuma manya-manyan fitintunu da za su faru a musulunci, duk Annabi ya gaya Huzaifa. To haka sai ya zama da Huzaifa ake gane Sayyidina Umar. Idan aka yi rasuwa, in ya ga Huzaifa ya je jana'iza, shi ma sai ya je, ya tabbatar ba a cikin list ɗin Huzaifa. Ya same shi a gefe ya ce, "Kai, ina ciki?" Ce, "A baka ciki, ko ba zan sake gaya wani ba, ba wanda zai ƙara tambaya ta yana ciki ko baya cikin gaya masa." So dan aka ta gaya waɗanda suke ciki, wanda yake ciki kuma zai zo a gaya masa. Ya ce, "To gwamnonin da na naɗa a cikinsu akwai wanda yake ciki?" Ya ce, "Akwai guda ɗaya." Waye? Ya ce, "A zan gaya ma ba." Zai bayyana kansa. Ba daɗe ba kuwa suka yi faɗa da sai na Umar, sai na Umar ya cire shi, ya ce to shi ne. In fitina za ta faru yana cewa, kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Mutane kowa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi alheri, alheri, alheri. Ni ko ina tambayar wani abu da zai faru na sharri in san shi, saboda in ya zo in gane shi. Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi, wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan na sharri ba, sai dan na kare kaina daga sharri. Wanda bai san sharri ba zai iya fadawa cikin sharri sai ya ɗauka alheri ne. Bisa Shekul Islam cikin Alfatawal Kubra yake cewa rauni ne ga musulmi a ce bai san sharri, bai san sharrin zamanin da yake ciki ba. Dole a karanta makirce-makircen Yahudu da Nasara da suke kullawa al'umma, a samu musulmi su je su karanto abin domin su wa al'umma musulmi bayani, su gane ta ina ake shigo mu. Sai kaga an ci mu da yaƙi mu sani ba. Mu muna jira sai ranar da aka kafa bam aka jeho mana. Tun an jeho mana bam ya rushe imanin mu, an jeho bam ya wargaza iyalin mu, ya zuga matan mu, ya kangarar da 'ya'yan mu, ƙwaya ta yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa. Yanzu ba dama ka wata unguwa nan ka fita da waya ka sai yara su tare ka su caka ma wuka su kwaci saboda shaye-shaye. To an cika da yaƙi. Matashin da zai zama likita, zai zama injiniya, zai zama lauya, zai zama hafizi, zai zama ma'aikacin gwamnati, ya zama ɗan ƙwaya, yana bin mutane yana soka musu wuƙa yana kashe su. An cika da yaƙi da ƙwaya. Ƙwayan nan kullum kawo ta ake yi, kullum shigo da ita ake ta miliyoyin kuɗi, ko ba don a ci riba ba sai don a lalata mana matasa. Ana ziga mata, ana ziga yara, an jefa talauci, an kada tattalin arziki. Duk wannan makirci ne na Yahudu. An shagala da mutane da wasanni. Kana can ɗan Arsenal ko ɗan waye United, kana can kai fushi akan wannan, kai faɗa akan wannan, kai kiyayya, kai soyayya, ka bayar, ka hana, har tahajjudi kake yi dan a ci bal. Ba kai taɓa yin tahajjudi dan Allah ya fidda Najeriya daga halin take ciki ya inganta tsaro ba. Amma an ganka kana tahajjudi, an ga kun yanka sa dan wani kulab ɗin wani kulab ya ci wani kulab, amma ba a ganku kun yanka sa kun yi addu'a kun yi tawassali cewa Allah ya fitar da Najeriya daga halin da take ciki ba. An ci mu da yaƙi. Shi yasa ake cewa mutane suna tambayar manzo Allah alkhairi, ya za su yi sallah, za su yi azumi, ya za su yi zakka. A'a, ni na tambayar sa wace musifa ce za ta taso, in ta taso ya za a yi, ta ina za a shigo mu, ya za mu kare kanmu. Wannan muhimmin babi ne wanda Huzaifa ya suna a kai. Huzaifa da shi da babansa, kamar yadda Imran bin Hussein da shi da mahaifinsa suka zo suka musulunta, shi ma Huzaifa da shi da mahaifinsa Yaman, ana kiransa Hislun ko Husailun, shine ainihin sunan mahaifin. Yaman din lakabi aka yi masa saboda sun yi rigima ne da wani a can garinsu, Sai buge wancan ya mutu. To shi kuma matsalar rigima, kuka yi da wani ya kashe ka, danginka sai sun bi jini. In kai ka kashe, danginsa sai sun bi jini. Sai a shekara 60 ana yaƙi ba ƙare ba. Saboda haka shine ya gudu ya dawo Madina, ya zo ya haɗu da Ausu da Khazraj, a nan ya yi aure ya zauna. Shi yasa ma lokacin da za a yi Badar, shi ya taho daga Makka shi da ɗansa shi Huzaifa. Sai kafirai suka tare su, kai ina za ku? Suka ce mu ba ruwanmu, Makka za, Madina za mu. Suka ce kun mana alkawari yaƙin nan da za ba za ku shiga ba? Suka ce mu muku alkawari. Suka ce to ku wuce ku tafiya ku. Da haka da suka zo an fito Badar, suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Huzaifa da mahaifinsa. Suka gaya musu yadda aka yi, sai manzo Allah ya ce to tunda kun musu alƙawari, ku cika alƙawarin ku, tafi cikin, ku tafi gari, banda ku a yaƙi, Allah zai ba mu nasara. Ku cika alƙawarin da kuka yi, ku tafi ku. Shi yasa ba su je Badar ba, amma sun je Uhud. A yaƙin Uhud ne ma babansa ya ɗamara, gashi dattijo yana yaƙi, ƙura ta ƙura ya turniki, aka rasa gane waye shi. Musulmi suka yi kansa da sara. Huzaifa yana can nesa yana babana ne, abi, abi, abi. Ina musulmi suna ta caka masa wuƙa har sai da suka kai shi ƙasa. Ya zo ya gan shi, ya ce to Allah ya yafe muku, Allah ya muku gafara, kun yi bisa rashin sani. Bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi, ya lallashe shi, ya kuma ba shi diya ta raƙumi 100. Shi kuma ya ce a je a yi sadaka da raƙumi 100 gaba ɗaya, baya buƙata. Wannan sai ƙara masa ƙima a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya keɓance shi, duk wani abu muhimmi sai a sa shi yayi. Lokacin da ake yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab, an firgita, ga sanyi, ga wahala, kafirai 10,000 suka zo, mayaka daga Gadafana da Ƙuraishu, suka kewaye Madina, suka yi mata ƙawanya, ga rami ana gadi. Sai aka fara jin kaya kaya, Allah yana korarsu da iska da sanyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, wa zai je ya gane mun me yake faruwa? Aka yi tsit, wuta ta yi wuta. Hunalika tuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Yace wa zai je ya gane mun me ke faruwa? Sai da ya faɗa sau sai ce kai, ina Huzaifa? Annabi ya ce tunda an kama suna na dole taso. Ya ce taso, je ka ka ga me yake faruwa. Yace ana tsananin sanyi, hannunka yana karkada. Yace amma da na miƙe sai na ji kamar na tafiya akan garwashi, gaba ɗaya sanyin ya tafi. Mu'ujizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sanyin ya ɗauke, na tafi har na shiga cikin su, na tara ana mitin, manya manyan suna mitin, na wuce har cikin majalisa, har kusa da shugaban. Yace in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kakkai komai, ya ce da a lokacin ma zan iya kashe Abu Sufyan din, amma ya ce min kakkai komai. To sai na je na zauna. Sai aka ce kafin a fara mitin kowa ya lura da na kusa da shi. Sai ya ce wa na kusa da kai, waye kai, daga ina? Yace a ni ne wane wane, in kai ne wane, to kai ba sai ni ma in ce okay, to shikenan. Za a ke son musulmi ya zama wayayye. Yanzu kaga da wani ne aka ce a duba sai ya firgita ya fara rawan tsari, a kama shi a kashe. Amma nan da nan sai Allah ya bashi basira, kawai sai ya maza, kafin mutum ya tambaye ka tambaye shi, shi zai iya tambaye ka. Ya san kana ciki kenan, shi ake tuhuman yana ciki ko ba ciki. Yaji suna tattauna cewa to al'amari fa ya ɓaci, ya kamata mu tattara ina mu ina mu mu baggari. Kuma ga iska Allah ya turo ta, dama ya ce ya aika musu iska, wa junudan lam tarawha. Wuta ta dinga mutuwa, tukunya ta dinga faɗuwa daga kan murhu, tanti ya fara karyewa, turken da aka ɗaura awaki yana karyewa. Shikenan suka tattara ina su ina suka tafi. Shi zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. To shi yasa yake da daraja a tsakanin sahabbai. Ulaika aba'i faji'ini bi mislihim idza jama'anna ya jarirul majami'u. Yace waɗannan su ne iyayenmu, in kana da iyaye irin su ka ɗaga mu gani. Ha fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Huzaifatu bin al-Yaman ke. To an ce sunansa ko daga hizfatu ne, hizfatu. Hizfatu yana nufin qit'atun min al-laham, wato tsokan nama shine hizfa, ko hazfa. Hazfa yana nufin yar wannan mai wanka a ruwan nan ne su agwagwa karamar, to yar da yake Laraba suna son yar, za ga tana da kyau ka saka ta akan ruwa.
Daga nan suka tsago sunan. Ko Hazfa yana nufin 'yar agwagwa, ko kuma Hizfa yana nufin qit'atun min al-lahm. To shine asalin sunan kamar da ya zo a cikin Jamharatul Lugha na ko kuma abin nan al-ishtiqaq na abin nan. Sannan mahaifiyarsa sunanta Rababu bintu Ka'ab al-Ashhaliya, ita ce mahaifiyarsa. Yana da 'yan uwa, akwai Sa'ad, akwai Safwan, akwai Mujlij, akwai Laila, akwai Fatima, akwai Ummu Salama. Su ne 'yan uwan Huzaifatu bin Yaman. An haife shi a Makka, ya rasu a Mada'in, an binne shi a masallacin Salman al-Farisi shekara ta 36 bayan hijira, wato shekara bayan kwana 40 da wafatin Sayyidina Usman. Tsakaninsu da wafatin Sayyidina Usman kwana 40 ne, shekara ta 656 miladiya. Ya shiga yaƙuƙuwa da dama, daga ciki sun ji yaƙin Uhud shi da mahaifinsa. An kashe mahaifinsa a yaƙin Uhud, ya yi shahada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a yaƙin Ahzab, kuma ya da shi aka yi fatahu Iraq da Sham, kuma ya ji yaƙin Yarmouk da aka yi shekara ta 14 bayan hijira, da kuma buɗe garin Jazira. Cikin al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab da kuma al-Isaba fi tamyiz sahaba da at-Tahzib da Usdul Gaba. Huzaifatu bin Yaman, Allah ya saka wa sahabbai da alkhairi. Fi masail, akwai matsaloli a cikin wannan babi. Al'ula at-taghlizu, kaurarawa, tsanantawa, fi lubsil halqati wal khayt wa nahwihi ma misli zalika. Kada mutum ya dinga sa irin waɗannan abubuwan. Abinda zaka riƙe tofi da azkar da karanta Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ta'awwaza muta'awwidhin bi mithlaihima. Babu wani abu da zai tsare ka a duniya kaf, in dai tsare kake so, kamar Falaki da Nasi. Ba wani, in dai ka riƙe Falaki da Nasi, to ka fi ƙarfin duk wani maƙiyin ka wallahi. Duk abin da za a yi maka a duniyan nan, ka riƙe Falaki da Nasi sai ka karya shi. Sawa'un baki ne, sammu ne, sihiri ne, kambun baka ne, kulumboto ne, duk kwankwamai ne, duka ka gama da su ka riƙe Falaki da Nasi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aikace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zai kwanta sai ya haka da hannunsa, sai ya karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, sai ya tofa, sai ya shafe jikinsa, ya haka haso uku. Idan ba shi da lafiya, sai na Aisha ta kama hannunsa, ita ta tofa a jikin hannun nasa, ta dinga shafa masa hannun nasa a jikinsa. Ta ce abin da ya sa ban shafa masa hannuna ba saboda hannunsa shi mai albarka ne. To kamata a shafa masa hannunsa da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. To yasa zaka ga hatta azkar da muke na sabah da masa, ai ana yin qul huwallahu uku, Falaki, qul huwallahu uku, Falaki, Nasi a azkarus sabahi wal masa. Amma bayan sallolin farilla gaba ɗaya biyar ɗin, ana qul huwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, Ayatul Kursiyu ɗaya. Amma a cikin kun sa akwai manci tsakanin zikirin bayan sallah da kuma zikirin safe da yamma. Haɗe su muke saboda mafi yawan zikirin safe an fi yin sa bayan sallah asuba, zikirin yamma kuma an fi yin sa bayan sallar la'asar. To sai yake haɗuwa, wancan yake haɗuwa da na sallah bayan asuba, wannan kuma yake haɗuwa da na sallah bayan la'asar. To sai ka gama na sallan sai kuma kai na yamma, kamar da wancan sai ka gama na safen sai kuma kai na. To wannan ukun da ake cewa qul huwallahu kafa uku, ba wai a cikin azkar din safe bayan sallah yake ba, a cikin azkar din safe ne da yamma. Shi na sallar farilla duka biyar din, qul huwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, Ayatul Kursiyu ɗaya. Amma na bayan na azkaru sabahi wal masa, qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasu uku, Ayatul Kursiyu ɗaya. Ita Ayatul Kursiyu ɗaya ɗaya ne. Hakan ka zo kwanciya, qul huwallahu nan ce dai uku, Falaki uku, Nasu uku, ka tofa a hannunka ka shafe jikinka. Wannan shine tsari. Shi yasa waɗannan azkar guda biyar ko shida ne, in mutum ya riƙe azkar ɗin nan guda shida da salloli guda shida da azkar guda shida, to shi kenan sai dai ka ji in ka ga abu ya same ka daga Allah ya taho, ba daga mutum ba. Shi ko na Allah ba mai tare shi, sai ya zo, amma zai zo da sauƙi. Azkar as-saba wal zikirin safa da yamma.
Suna na a cikin Hisnul Muslim, a cikin littafin Al'azkar, a cikin littafin ga sunan da yawa waɗanda aka tattaro daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka riƙe waɗannan azkarus sabahi wal masa'i. Sannan na biyu, zikirin bayan sallolin farillan nan guda biyar, mutum ya riƙe su ya dinga yin su. Sannan na uku, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Na huɗu, zikirin shiga gida da zikirin fita daga gida. Na biyar, zikirin shiga masallaci da ko fitowa daga masallaci. Sannan na shida, zikirin cin abinci da kuma zikirin bayan an gama cin abinci. Waɗannan a riƙe su da kyau.
Ba da lada.
Salloli kuma ba dama farilla tana na ita ana yin ta, wannan ba a kanta ake magana ba. Rawatib guda 12 nan ko guda 10, bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, 10 kenan. Ko huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ya zama 12 kenan. To ka riƙe waɗannan. Sannan sai ƙiyamun laili ko shafi'i da wutiri. Ka riƙe shafi'i da wutiri mafi ƙaranci raka'a uku, shafi'i biyu, wutiri ɗaya. Sannan salatu duha, ka dinga raka'a huɗu kafin ka fita kasuwa ko ka fita gona ko ka tafi aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi kudusi, Allah ta'ala ya ce, wa zai dinga yin raka'a huɗu da duha, ni kuma in bashi kariya har zuwa faduwar rana. Wannan yana cikin sallar da mutum zai. Ka riƙe waɗannan salloli: shafi'i da wutiri, raka'atul fajri, salatu duha, a qiyamul laili, shafi'i da wutiri da kuma rawatib. Mutum ya riƙe waɗannan sallolin saboda sallah tana ƙara mutum kusanci da kuma kariya da sauransu. Sannan ya ce a الثانية أن الصحابي لو مات وهو عليه ما أفلح. Ku duba wannan sahabi, an ce da ya mutu da wannan kambu ko wannan guru ko wannan laya a rataye a jikinsa, ba zai rabauta ba. Fi shahidun li kalami sahaba anna shirkal asgar akbaru min al kaba'ir. Wannan shaida ne ga maganar sahabbai da suke cewa karamar shirka ta fi mafi girman laifin da ba shirka ba. Wato da wanda ya karamar shirka ƙara wanda ya sha giya ko ya zina, saboda munin shirka, karamar ta ma ta fi babban laifi wanda ba kafirci ba. Kaka ji an ce karama ka ɗauka ana nufin a dangane ga shirka ce karama, ba wai ƙaramin laifi ba ce. الثالثة أنه لم يؤذر بالجهالة, ba a masa uzuri da jahilci ba, saboda uzuri da jahilci iri biyu ne. Akwai inda ake maka uzuri da jahilci, akwai ba inda ba a maka uzuri da jahilci. Mutum yana cikin gari, ga majalisi nan ya fi 500 ana yi, ka ce ba ka da lokacin da za ka dinga zuwa wani majalisi bayan magariba kana ɗaukan karatu, ga malamai nan barjak, ba za ka je ka wa wani tambaya akan wani abu ba, ga rediyo ana sa program barjak, ga talabishin, ga Facebook, ga WhatsApp, ai ba ka da uzuri ka ce baka sani ba, ga tambayoyi. Saboda haka irin wannan jahilcin da zaka zauna ka ƙi nema kawai sai dai neman kuɗi, ina ka fito kuɗi, ina za ka kuɗi, kasuwa gida, kasuwa gida, ci, kwanciya, tashi, ka zama jaki kawai. To wannan ba za ka ce ba za ka karɓi uzurinka ba. Amma mutumin da yake daji, ƙauye, ba malami, ba maraya, ba ilimi, ba birni suke shigowa ba, ko malaman ba ƙauye suke shiga suke wa'azi ba, ba su san hukuncin abin ba. Ka je ka tare da mutum kambu ya fi 50 a hannunsa, guru ya fi 20, duk jikinsa kaza ne, ga ƙofar gidansa ya sa ƙatuwar laya da fefe, ya cika ƙaho da kaza. Kaga wannan ya bai sani ba, kamata ya je a karantar da shi. Ta irin wannan kafin a karantar da shi za a ba shi uzuri. Da haka suka ce uzuri da jahilci kashi biyu ne: akwai jahilcin da za a baka uzuri, akwai jahilcin da ba za a baka uzuri ba. Duk jahilcin da za ka iya ɗaukan ilimi, ko kana tare da malamai ko kana cikin birni, to wannan ba za a karɓi uzurinka ba. Arabi'a anna la tanfa'u fil ajilati, ba ta amfani a nan, bal tadurru, domin tana cutarwa, li qawlihi la taziduka illa wahanan, ba za ta ƙara kuma sai rauni. Al-khamisa al-inkaru bit taghliz ala man fa'ala misla zalik, an yi inkari da tsanantawa akan wanda ya aikata haka, saboda an ce cire ta, nan kuma an kama an cire. Shi manzo Allah ta ya cire, shi kuma Huzaifa kamawa ya cire. Sana sadisa at-tasrihu bi anna man allaka shay'an wukila ilaihi, an bayyana cewa wanda ya rataya abu to za a jingina abin zuwa gare shi a ga yadda zai yi da shi.
A gan zai kare shi abin. Asabi'a tasrihu bi anna man allaka tamimatan faqad ashraka. Wanda ya ratare laya, akwai bayani a gaba akan laya, shi sa mun faɗaɗa yanzu ba. Shi ma babi na gaba akwai maganar laya, a nan ne za mu kawo kashe-kashen laya da hukuncin kowace. A tasrihu bi anna man allaka tamimatan faqad ashraka. Wanda irate laya, saboda laya akwai wacce hadda idan mutum ma a cikin laya. Akwai layu a binciken da ne a adabin Bahaushe, sai a darasinmu na gaba insha Allahu za ku ji abubuwan da Bahaushe yake yi guda 18 wanda na binciko. Akwai sagau, akwai shashatau, akwai rufa'ido, akwai layar zana, akwai kaudabara, akwai baru uwa uba, akwai hatimin Annabi Suleiman, akwai ɗaurin baki, akwai fasa bango, akwai birkita kwanci, akwai ɗan mannau, akwai sammu, akwai kurciya, akwai kuma bugun bisa, akwai fasa taro, akwai baduhu. To duk waɗannan za mu ji su insha Allah da su a adabin Bahaushe. Waɗannan duk me ya ake har hada ko take ba yadda ake haɗa su ba, yadda suke da tasiri a adabin Bahaushe da rayuwarsa. Da baduhu, an dai san baduhu aiko, an san sagau, an san shashatau. To za a yi bayani su insha Allah. Ya ce asamina anna ta'liq al-khayt min al-humma min zalik. Rataye wani zare, ba wai ka je ka sha magani ba, ƙara ka sha Panadol ma, wanda ka san wannan sababi ne da in masharo in yayi magani shi ta dawo ibadallah, fa inna Allah lam yada da'an illa wala adahu dawa'an. At-tasi'atu tilawatu Huzaifa al-aya. Huzaifa da ya karanta wannan aya dalilun, wannan hujja ce ala anna sahabata yastadilluna bil ayati allati fil akbari ala al asgar. Suna kafa hujja da ayar da ta magana kan babban laifi, babban shirka akan karama, kama zakar Ibn Abbas fi ayatil Baqara. Al'ashira anna ta'liq al wada'i, sanya ko rataya wuri, anil aini, wai zai kare mutum daga idan mayu, min zalika, shi ma yana cikin shirka. Alhadiyata asharata addu'a ala man ta'allaqa tamimatan, wato addu'a ga wanda ya rataya da laya ko jingina kansa ga laya, ko da bai wato a jikinsa ya ɗaura ta ba, a jikin wani abu ya ɗaura ta, annallaha la yutimmu lahu, Allah ba zai cika masa ba. Wa man ta'allaqa wada'atan, haka wanda ya sanya wuri, fala wada Allahu lahu. Ambatan wuri ba sai wurin ba, duk wani abu da ake rataya shi ma daidai da yake da shi. Ai la taraka Allahu lahu, Allah ba zai bar shi ba, wato sai ya ɗauki fansa a kansa. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah za mu tashi babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im, abin da cikin tawaida. Kun ga nan malam bai ce mina shirki ba, sai ya ce babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Ar-ruqa wat tama'im bai ce shirka ba, saboda sai an yi tafsili a cikin laya, sai an yi tafsili a cikin ruqa, shi yasa bai ce shirka kai tsaye ba. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, shi kuma jigida da mata suke sawa menene matsayinta a musulunci? Ita jigida ni a bincike na ya nuna kwalliya ce. Ban san ko kuma akwai wani itikadi da wani ya shina game da jigidar ba, sai ya yi mana bayani. Malami na ɗauka mata sun mai da ita kamar kwalliya ce, ba wani itikadi aka sa a jikinta cewa tana kara wani abu ko tana ba da wani abu. Ko akwai bayani? Tana mi? Tana ƙara mi? Haka suka ce ma? To yawa su abin da suke cewa kamar shi jigida kamar wani tif ne na awo. Mata suna sa shi ne dan sun yi ƙiba su dinga auna ƙiba suka yi ko ramewa suka yi. Ko mafi yawa matan da aka wa aure ake samu saboda an tayi ciki a gane, saboda da ba zuwa awon awo asibiti, kamar awon asibiti ne. Amma dai a ci gaba da bincike don in akwai illa sai mu sa shi cikin waɗannan abubuwan guda 18 da Bahaushe yake allakanta wasu abubuwa a jikinsu. In ma akwai wani abin da bai shigo nan ba wanda wani ya sani, to zai iya kawo mana shi a rubuce sati mai zuwa domin mu shigar da shi. So muke yi a goge waɗannan al'adun daga cikin Hausawa da kuma mutanen da muke kusa da su, domin waɗannan abubuwan sun yi tasiri kuma har yanzu akwai su. Ko a wannan satin na ji a labarai a A yankin Zaria an kwakwale ma wani yaro idanuwa, kuma kaga tsafi za a yi. A irin waɗannan abubuwan za a yi. Ne ka ji an ce an kashe mutum, an cire wani ɓangare a jikinsa, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, to matsafa ne suke bawa. Wanda za mu magana akan mahaɗi, mahaɗi, haɗi da mahaɗi. Za ka ji mahaɗi a yi da daddare ko a yi da rana, ko a yanko kaza, ko a ƙwaƙulo kaza, ko a ɗauko kaza, kala kaza, a guri kaza, a daidai kaza, ko a karanta kaza, ko a haɗa da kaza, ko kuma a ce arziki ne amma sai ana luwaɗi, ko sai ana zina da uwa ko da ya ko da mahaukaciya a cikin kasuwa. Duk waɗannan abubuwan suna nan da kitabun tauhidi, duk za a fatattake su. Za a zo a ce mutum kana luwaɗi za ka yi arziki, ko kuma a raba ƙur'ani biyu a ce ka taka rabi da rabi. In ka taka ƙur'ani ko ka rubuta shi da jini ko da ƙazanta ko aka jefa shi a masai. Can baya ma an yi ta samun ƙur'ani a cikin sokawa inda ake kashi, a je a zuba alƙur'ani. Za a faɗi wani adadi, boka zai ce a je ɗauki ƙur'anai guda 61 ko 62, bugun kaza, a cire aya ta kaza, a jefa kaza, ko a hana mutum yin wata sallah daga cikin sallolin farilla, ko a ce dinga saduwa da matarsa tana al'ada ko ta baya. Mata da yawa sukan mana wannan waya ta ce mijina ya ce ni sai ta baya zai sadu da ni. Nace kaki yadda, ƙara auren ya rabu. Tsafi ne, tsafi za a bashi, boka ne zai bashi ya ce sai kana saduwa da matarka ta baya, ko a ce ka tafi kasuwa ka je ka nemi mahaukaciya, ko ka je kai tsirara a makabarta, ko kai zina da gawa. Duk waɗannan abubuwan suna nan. To duk abin da aka san yana cikin shirka a kawo mu bige shi. Wani ya ce Allah ƙara basira da lafiya mai amfani. Don Allah malam, me gaskiyar magana cewa ba a duba miro idan dare ya yi? To jiwa ka duba miranka a karama kalla. Shi biro ai buƙata ce, kawai buƙata ce. Duk sanda ka nemi, yanzu da muna yara ai duk an kaɗa nan camfe camfen ba a shara da daddare, yanzu shara ake da daddare, ba a barin kai babu dan kwali, akwai iskokai, akwai mutanen ɓoye, akwai fatalwa, akwai inna uwasu, akwai mai danko, da itikadi iri iri akan mujiya, in an jiyo kukanta ga abin da zai faru. Duk waɗannan abubuwan yanzu duka zaka ga ilimi ya zo duk ya fatattake su. Dama shi yasa amfanin karatun tauhidi duk zai gyara mutane itikadi iri-iri da ake akan abubuwa. Mutum a zo a ce masa wai sai da saɓan Allah za ka yi arziki ko ka samu mulki. Za ku ji wani haɗi da ake na wani badu, har ta kai ana yanka jakuna. Akwai adadin jakunan da ake yanka. Akwai wanda za a ce a haɗa da sassan jikin mutum, ko wanda za a ce kuma a yanka kaji baƙaƙe ko maguna baƙaƙe, ko mai saka an ce baƙi, ko ka ɗaura kaza baƙi ka tashi ka kira wani, a ce da ashariya ma ake haɗa maganin, mahaɗin maganin da ashariya, ko da jinin mutum ko da jinin wata dabba. Duk waɗannan abubuwan suna nan a cikin babin tsafi da camfi da ƙohi da maita da neman magani da ciran magani a cikin al'adu. Duk amfanin karatun tauhidi yasa dole yanzu sai an ci gaba da karanta mutane tauhidi, saboda an yi nisa an dawo tsafi, matsafa suna nan suna burin ƙasa, kuma tsoronsu ma ake je a yi musu magana, gani ake kamar ma sun zama alloli, za su iya kashe mutum ko su raya shi ko su bashi ko su hana shi. In ka riƙe Allah ku kafi ƙarfin kowa. Na farko a wayar da kan mutane su gane wannan shirme ne. Dan za ka hau mulki kawai ka je ka nemi ƙuri'an mutane, in sun baka shikenan, in musu baka wai ka je ka kashe mutum ko an yi maka tsafe-tsafe ba za ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ba. Ba sai an maka tsafi za ka riƙe ma'aikata kaza ba. Duk za ku ji har ɗaurin bakin nan da ake yi, da ɗaurin baki da sauransu, da ku ji dai da ake har haɗa abubuwan da yadda mutane suke ba sa tsoron Allah. Kuma wani abin ba wai sai ga mutum da iliminsa na zamani wayayye, amma ka gan shi a gaban boka a kwance. Wanda ya ce mala Allah ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah sa a gaba da duniya lafiya. Malam, ina tambaya akan riba. Na je canjin kuɗi, ina buƙatar naira ɗari ɗari, amma an ce mun sai na ba da 15,000 za a ba da 10,000. Eh? Sai na ba da 15,000 ne na a rubuce. 15 ya rubuta, za a ba da 10,000. To la idan na bayar ya amsa su ne suka ci riba ko har nima na ci. To me yasa za ka yi haka? A wasu malamai na ji sun fara magana cewa yanzu dama duk sanda za a yi canjin kuɗi sai an samu wannan daidai ƙarshen Da sabon kuɗi bai gama shigowa ba, tsohon kuɗi bai gama fita ba. To sai ka ga wajen canji ana cewa ko a sai da kadara a ce sabon kuɗi kaza, tsohon kuɗi kaza. 1984 an yi wannan, lokacin da aka canjin kuɗi wancan na farkon nan an yi wannan. Sai ka shiga kasuwa a ce maka shinkafa buhu tsohon kuɗi kaza, sabon kuɗi kaza. Saboda lokacin ma ba a waye da yin banki da kai kuɗi banki ba, kuma aka sa lokaci kankani. A nan ne mafi yawan 'yan kasuwar jihar Kano suka kare. Mutane saboda ba su san harkar banki ba, su abin da suka sha tukunya da nan ake aje kuɗi da rami da ƙarƙashin gado ana ake ɓoye kuɗi. 'Yan kasuwa ne manya amma ba su waye da banki ba. Irin wannan yana da kyau a canjin kuɗi kuma a ba mutane lokaci, musamman talakawa wanda sana'o'insu kaɗan ne, ɗan abin da suke tara kaɗan ne. Wani jarinsa kenan 100,000, in ba a canza masa ba an haukata shi. Wani jarinsa kenan miliyan 1, ya za a yi da shi? Ka gani? To in an ga cewa wasu za su amfana, to wasu kuma za su cutu. Wanda za su cutun kuma suka fi yawa. To akwai buƙata ɗayan uku: ko dai a ƙara lokaci, a tabbatar cewa kuɗin nan ya isa ga talakawa, domin manyan su bankunan da masu aje kuɗi a bankunan da masu sarrafa kuɗi a bankunan, har gida za a zo a same ka in kana da tsohon kuɗi a karɓa a kama sabo. To in dan su aka yi, to kuma sun karɓa sababbin. Ka gani? Manajan banki zai kira ka ya ce maka ko biliyan 10 kake da shi ka kawo, za a karɓa a kawo maka sabon har gida. To ka gani, akwai fasinta ɗin da za a karɓa a kawo maka har gida kana zaune. Shi kuma wancan sai ya je ya kwana 10 yana layi da 50,000 ɗinsa ba a canza masa ba. To dama irin wannan sai an yi sa an yi dirasa. Canjin kuɗi yana da mahimmanci in an ga cewa akwai illa akan rashin yin, amma sai an yi dirasa mai tsawo cewa me amfaninsa, me sharrinsa. Musulunci kullum abin da yake so a auna tsakanin sharri da alheri. Za ta zahamatul masalihu quddima a alaha, wa iza ta zahamatul mafasidu quddima a khaffaha. Idan sharri biyu ya haɗu ba yadda za a yi, to sai a ɗauki mafi ƙarancin sharri. Idan alheri biyu ya haɗu ba za a iya yin biyun duka ba, to sai a ɗauki wanda ya fi alheri. Idan sharri kuma da alheri ya haɗu, sai a ɗauki alheri. Haka rayuwar musulunci take. Saboda sai a duba, talakawa za su cutu, sannan waɗanda suka saci kuɗi ma za su cutu. To sai a duba a ga to wa zai fi cutuwa tsakanin biyun? Su waɗannan su nawa ne, waɗannan kuma su nawa ne? Sannan tunda waɗannan ake so su cutu, kaga kenan sai an kare yadda waɗancan bayan Allah ba za su cutu ba. Waɗancan bayan Allah ba za su cutu, su ne ba su da wayewar ajiye kuɗi a banki, su ne ba su da manajojin banki, su ne ma ba su da bankin. Su da aka kowannan ja ya ɗauko aka yi ja ya ɗauke. Su da aka yi dan sun waɗanda ake cewa ɓarayin wanda suka aje biliyoyin a gida, to kuma yanzu su ne ake zuwa a ɗauko tsohon a cikin gida a kai musu sabon cikin gida. Har gida za a ɗauka a je a kai maka a fito da tsohon. Shi kuma wannan talaka da ba shi da yadda za a yi, ya tara kuɗinsa 500,000, zai aurar da yarsa, zai aurar da yarsa, ya yi ta tari, ya yi ta tari, yanzu takardun sun zama na banza. Ya je zai sai abinci ya sa a bakinsa ma an ce ba za a karɓa ba. Yanzu rana ka nuna wani tsoho ne ya fito da kajinsa daga ƙauye zai sai da kajin, ya zo ya ji wani ya ce masa kawo account a ma transfer. Ya ce wai me account? To mutumin da yake tsakar daji ya ɗebo yan kajinsa zai siyar, ya je ya siyo matarsa, an ce account, shi bai ma san me account ba tukunna ma. Aka ce baba an siyi kajin nan, kawo account a yi ma transfer. Shi dai bai gane ma da farko ma me account din, kuma yake buɗe account din, me transfer. Ya zai a karɓi kajinsa kawai a ce masa duba wayar ka kaga wasu 'yan lambobi? Mutumin ƙauye zai yarda da wannan?
Wani yaro ya kira da Kaduna, ya ce, "Malam, na kira ka ne ka yi min wa'azi, kuma wa'azinka na je min tasiri." Ya ce, "Makaranta na gama, ɓangaren kwamfuta na karanta, ban samu aikin yi ba." Ya ce, "Yanzu ba cutar da ban iya ba ta intanet." Ya ce, "Sai da na shekara 2 ina siyayya, zan je kanti in siyayya, in wa mutum transfer, ya ji alert, ya ji kuɗi, amma kuɗin bai shiga akawun ɗinsa ba." Yace, "Na yi shekara 2 ina haka, malam, yanzu ka na ji wa'azin karan nan ya mun tasiri, ina son in tuba. To yanzu ya zan yi da mutanen can?" Ba dai so kake a sa POS ba ko a sa a kaza, zai sa maka, ya danna, ka danna, ka ji ɗaram, ka ji kuma kuɗin sun ƙaru a cikin kuɗinka, amma kuma ƙaruwa ta iya wannan lambar ce, a can cikin akawun ɗin ba abin da ya shiga. Ha? Eh, to kaji ma ni ce ma application irin wannan sun fi kala biyar waɗanda ake wannan cutar da su. To kaga dole a ilmantar da mutanenmu ma akan a ba su dama su je su buɗe. Na taɓa gwada wannan a nan Kano, muna da 'yan Hizba 10,000. Sai na samu gwamna a lokacin, na ce, "Ranka ya daɗe, kuɗaɗen da ake ba 'yan Hizba ta kan ciyamomin local government suna cutar su, suna yanyanke musu kuɗi. Ina roƙonka da a mayar da albashin 'yan Hizba ya koma finance. Kowane ɗan Hizba ya buɗe account. In ya buɗe account, daga account ɗinsa, daga finance kai tsaye a tura masa albashinsa. Wannan zai sa ba za a dinga yanke masa a hanya ba. Sannan limamai da aka ce su ma za a ɗan dinga ba su ɗan wani ɗan abu, to su ma a ce kowane limami ya buɗe account a dinga tura masa." Kun sa abin mamaki, akwai local government da yawa a Kano da babu ma banki, bankin ma babu. Aka ce su je micro finance, shi ma micro finance wani gurin babu. Muka ci tura local government, ku je, kowa je buɗe account. Wasu local government ɗin babu, sai dai ga local government kusan huɗu ko biyar sun haɗu a local government ɗaya, kuma banki ɗaya. Ana ta buga layi. To ta nan na gane cewa akwai illa sosai. Yanzu kamar kasuwar Mai Gatari da take kan boda tsakanin Nijar da Najeriya, cikin dajin Allah, a nan ake sai da shanu, dubunnan shanu da raƙuma da awaki. Ya za ka yi da nan gurin? Sabis ma babu. Yanzu an ce har wasu da suke kan iyakoki sun fara ƙaurace kuɗin Najeriya, sun koma na Nijar, saboda ya fi tabbas. In ka siya abu sai ce, "Biya ni da kuɗin Nijar, kakka biya ni da na Najeriya, ba tabbas." Kuma yanzu ka shiga ƙasashen duniya kaf, musamman Saudiya, ba a karɓar naira. Duk inda ka je wajen sarraf ɗin Saudiya baya karɓar naira. Tun daga canjin kuɗin da aka yi na 1984 zuwa yau ba a karɓar naira a Saudiya. Kowa ya shina in za mu fita daga Najeriya, dala ake bamu ko a bamu riyal. So da sun ce sun aje naira da yawa, sai suka ji an ce an canza, an daina amfani, ta zama takardar banza. To tun daga nan suka ce wannan ƙasar ba za mu ƙara yadda da ita ba. To da haka in ka isa ka tafi, ka ɗauki naira ka tafi Saudiya ka gani, ba wanda zai karɓa. Amma in ka tafi da kuɗin Nijar, in ka tafi da kuɗin Nijar, ko ina ka je, kowane banki a ƙasar Saudiya, sarraf bakin harami, za su yi maka canji. Amma kakka je da kuɗin Najeriya. Na tambayi wani mai canji, na ce, "Me yasa ga nerori ina da su ba za a karɓa ba?" Sai ce, "La la la la, haza ma fi mushkila, hazi mushkila." Na ce, "To." Sai wani ya ce mun, "Sai dai ka tafi Dogon Gida, na akwai Hausawa za su karɓi naira, amma Balarabe ba zai taɓa karɓar naira ba." To kuma sai gashi. So wani abu yana da kyau a yi, amma kuma a yi shi yadda wanda aka yi dan shi, in an yi ne dan wani ya amfana, dan wani ya cutu, to abin ya juya. Yanzu waɗanda aka yi dan ɓarayi aka yi, to ɓarayin kuma sun kwashe sababbin kuɗin. Talakan kuma da aka yi dan ya ji daɗi, shi kuma talakan ya shiga musifa yanzu. So da haka wannan abin yana buƙata a ƙara lokaci. Shawara ce, a ƙara lokaci har kuɗin ya isa. Wasu ƙasashen kuma yadda suke yi, ana sakin sababbi, ana janye tsofaffi, sai a bada shekara 10 ma.
Yanzu Saudiya yanzu zuwan Abdallah an yi sabon kuɗi, zuwan Salman an yi sabon kuɗi. Amma da yake shugabannin ƙasashen Saudiya masu adalci ne, sai suka yi wani abu. Kan sarki ake cirewa, kan sarkin, sabon sarki in ya zo to sai a cire na tsohon. Da Fahad ne a jikin kuɗaɗen, da can ma kabinsa Khalid ne, Faisal. To da Abdallah ya zo sai aka cire duk kuɗin da ke jiki, sai aka sa nasa. Amma kuma duk ana karɓar su. Amma duk wacce ta shiga banki ba ta sake fitowa, sai sabuwa ta fito. Duk sanda tsohuwa ta shiga banki sai sabuwa ta fito, duk sanda tsohuwa ta shiga banki sai sabuwa ta fito. So da haka da haka da haka sai tsofaffin su ƙare. To da Salman ya zo yanzu, shi ma Sarki Salman ya zo, shi ma sai aka buga hotunansa a jikin kuɗin, amma kuma na Abdallah suna nan. Amma na Abdallah suna shiga banki ba sa fitowa. A hankali a hankali sai ka ga waɗancan sun ɓace, waɗannan sun zo. To kaga sai ya zama shi talaka da ba banki ba sabis, ga kuma 'yan Yahoo waɗanda za su ta tura maka alaka tafi gida, ka je kuma ka tarar cewa application ne gashi nan da yawa yara sun iya tura abu. Da haka baba shi abin da ya fi so ya yi haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya ji sun haɗe, ce to alhamdulillah ga kajinka ko ga akuyarka ko ga hatsinka. Amma ka karɓi kajin baba, ka karɓi awakin baba, ka karɓi saniyar baba, ka ce min wai zan tura ma lamba, anya baba zai karɓi wannan da wuri? Baban fa na daji da ke nufi zai yadda da wannan da wuri? Saboda haka sai an ilimantar da mutane, an wadata su. Kamar yanzu ne ake cewa a je makaranta, a je makaranta, to ina ajin? Ka ce yara 20,000,000 ba sa zuwa makaranta, to ina ajin? Ba aji. Ina malami? Babu. Wani ƙauyen zaka je ka tarar ga makarantar, ga ɗalibai suna ta wasa a ciki, ba malami. Wani gurin ga malamin ba kayan aiki. Don ka ce je, to kamar wannan ne, ka ce je a canza masa kuɗi, to kuma wa zai canza masa? So wannan abin su majalisa su ya kamata su sa baki kuma su tsaya su dage cewa lalle ya zama cewa talaka bawan Allah wanda an riga an ce masa wannan su ne kuɗi, kuma shi bai san dala ba, bai san wani kuɗin duniya ba, iya neran nan ya dogara da ita, iya neran nan ita ya dogara da ita. To a yi abin da tun da shi ya fi yawa a Najeriya, a yi yadda tabbas waɗancan barayi da suka aje miliyoyin kuɗi a cikin gidajensu, ya kamata gwamnati tun da ta san da miliyoyin yake kawai ta je ta kwashe su. Amma tun da mutum ne ke kula da bankin, kuma bankunan nan nasu ne, manajojin bankunan nan nasu ne, sababbin kuɗin da gwamnati ta yi don talaka sun kwashe, sun kawo tsofaffin sun ciki. Shi talaka ya tafi da 100,000 zai aurar da yarsa, an sa mata rana a azumi, bai samu sabon ba, bai samu, kuma ya je siyayya. Yanzu akwai inda suka gaya mun nan unguwarmu da naje, suka ce wallahi malam tun safe mu ci abinci ba. Ga kuɗi a hannun mutane, sun je kantina, mutane sun ce sun daina karɓar tsohon kuɗi. Suka ce mun tun safe mu karya ba malam, ga kuɗi a hannunmu amma ba mu karya ba tun safe. Wannan musifafan ba a tare ta ba, wallahi mutane za su fara ƙwace. Irin wannan musifar in ba a tare ta da wuri ba, an yi maganinta ba, saboda dama ana gwada abu tunda ba nasi ba ne, ba aya ba ce. Shi wannan mutumin gwamnan bankin da ya kawo wannan maganar, sai a duba a gani, watakila an gano ɓangaren amfani ne, ba a gano ɓangaren cuta ba, ko kuma da aka gwada sai aka ga akwai illa, sai a ce to za a iya ci gaba, amma a ƙara lokaci kuma a ɗauki mataki a ga cewa ma ina kowane banki a je a ga ina kuɗin da aka tura masa, waye turawa, duk a kama manajojin da suka yi wannan a fito da su. Amma ɗan adam mugu ne, mugu ne wallahi. Haka muna kira ga 'yan majalisa, su kaɗai suka rage mana, su taimaka su sa baki tsakanin banki da talakawa cewa a ƙara lokaci. Kuma na ji ɗazu 'yan majalisan suna neman shi Abin ɗin bankin sun ce in ma bai zo ba, akwai kamatan a kawo shi. To Allah ya sa waɗanda aka ce su kai shi za su iya kai shi. Wassalamu alaikum rahmatullahi.